Na babban malami Muhammad Nasiruddin Albani, Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya gafarta masa. Satin da ya gabata mun ji bayanai akan abin da ya shafi ɗagowa daga sujjada da kuma tafiya raka'a ta biyu, da bayani akan jilsatul istiraha, da kuma yanda ake miƙewa, za a dunƙula hannu ko za a buɗe hannu, da duka duka mun yi bayani insha Allah. Matashiyar karatunmu ta yau, wujubu qira'atil Fatiha fi kulli raka'atin, wajabcin karanta Fatiha a kowace raka'a, a kowace yani raka'a. Idan za ka yi sallah, shafi na 135, idan za ka yi sallah mai raka'a kaza, to kowace raka'an sai an karanta mata Fatiha, wannan wajibi ne. Wa qad amara al-musii'a salatuhu bi qira'ati al-Fatiha fi kulli raka'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci wannan bawan Allah da ya karanta Fatiha a kowace raka'a daga cikin raka'o'in da yake yi a cikin sallah. Haythu qala lahu ba'da an amarahu bi qira'atiha fi raka'ati al-ula. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi cewa ya karanta Fatiha a raka'a ta farko, sannan sai ya ce masa: thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata haka a sallanka baki ɗaya. Kenan ka karanta Fatiha a duka raka'o'in da za ka yi a cikin sallah. Yanda ka karanta Fatiha a raka'an farko da raka'a ta biyu a sallan isha'i, haka za ka karanta Fatiha a raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Bi ma'ana, yanda ka karanta a bayyane da kyau, haka ma za ka karanta a asirce da kyau. Ban san ba ko kun yi wani mulahaza ko kun fahimci wani abu. Da yawa idan muna sallah, karatun sallanmu na bayyane sai ka ji shi lafiya lau, ta bakin Hausawa zakyau, lafiya lau. Amma karatunmu na asirce sai ka ga kamar ma ba mu karanta Fatihan ba. Ɓangaren limamai nake magana. Za ga liman a sallan azhar, an sallan magariba da isha'i, raka'an farko Fatiha ɗin ƙila an samu minti 1 a wurin karanta Fatiha, amma sanda zai kawo raka'a ta uku da ta huɗu sai kamar saƙon 20 ko saƙon 30, kamar Fatihan bata cika ba. Yanda aka karanta a bayyane, haka ake so a karanta a asirce. Bambancin guda ɗaya ne, shine me? Sautin kawai za ka cire. Yanda ka ce alhamdulillahi rabbil alamin a bayyane, to a asirce ma haka za ka ce. Idan alhamdulillahi rabbil alamin ya ɗauke ka saƙon 10, to a asirce ma saƙon 10 zai ɗauke ka. Bambancin kawai ka cire me? Ka cire sautin ne. Amma da yawa wasu masallatan za ka je ka ga anya a sallan isha'in nan, raka'a ta uku da raka'a ta huɗu, anya liman ya karanta Fatiha kuwa? Anya ya karanta Fatiha kuwa? Saurin yayi yawa. Ina ga kila a cikin lumfashi ɗaya yake karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, wala dhalin, khalas, sai ka ji ruku. Kafin kai aya uku a Fatiha ya kai wala dhalin. While kuma a cikin raka'an biyun farko ba haka ba ne. To yanda ana so a karanta Fatiha a duka raka'o'in da za ka yi, kuma da kyau ake so ka karanta. Yanda ka karanta da kyau a farko, haka a asirce ma ake so ka karanta da kyau. Allah ya sanya mu gyara. Na wa qala fi kulli raka'atin, fi kulli raka'atin qira'a. A kowace raka'a akwai karatu. Ana nufin a kowace raka'a akwai karatun Fatiha. Kowace raka'a a karanta karatun Fatiha. Tayyib.
Mun kammala da wannan. Yanzu mun gama raka'a biyu, ko in ce mun gama raka'a ta farko, mun miƙe, mun yi raka'a ta biyu, gashi yanzu za mu yi zaman tahiya. Za mu yi zaman tahiya jama'a. Mun yi raka'a ta farko, mun ji duk abin da ake a raka'a ta farko. Mun yi raka'a ta biyu, mun ji duk abin da ake a raka'a ta biyu. Yanzu gashi za mu yi zaman tahiya. To ya ake zaman tahiya? Da a kwanakin baya duka mun yi ishara yadda ake zaman tahiya kafin mu zo wajen, to yau gashi mun zo wajen. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية. Bayan ya gama raka'a, kabbara ta raka'a ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama dan yayi tahiyya ta farko. Fa idza kanat as-salatu raka'ataini kas-subhi, idan ya zamana, waɗancan yaran na baya fa sai an dan kalle su. Ku ko kunya ba kwa ji? Iyayenku suna zaune suna jin karatu, ko kuna can gefe guda kuna surutu? Idan ya zamana sallan mai raka'a biyu ce, akwai sallolin da suke da raka'a biyu kawai sai a sallami, ko kamar sallan asuba, kamar wace sallah? Sallan juma'a, kamar wace sallah? Sallan idi. Sallolin da suke da raka'a biyu, a gama raka'a biyu a sallame, to shine ga nan ga yanda ake zaman tahiyan, shine jalasa muftarishan. Ga yanda ake zaman tahiyan, ana zaman tahiyan iftirash. A nan wajen mun nuna zaman da muke da shi a cikin sallah guda huɗu, ko mun nuna yanda ake al-iqa'u, mun nuna yanda ake al-iftirashu, mun nuna yanda ake at-tawarruk, sai muka nuna yanda ake at-tarabbu, wanda in mutum larura ta sanya zai yi sallah a zaune, to ga zaman da zai yi shine at-tawarruk, a abin ga tarabbu, irin zaman da alaji. To idan mutum zai yi zaman tahiya mai raka'a biyu, sallar raka'a biyu gare ta, to zai yi zaman iftirash, shine wanda zai shimfiɗa kafan shi ta hagu haka ya zauna a kanta, sai ya kafe kafan dama. An tuna zaman ko? To shine zaman iftirash, shine zaman tahiya da ake yi idan sallar raka'a biyu ne. Ba a irin wannan zaman da ake yi a waljasatu bi alitil kalusara ɗin nan, ba shi ake yi ba. Wannan zama ake shine sunna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai zama aliftirash, ya kafa shi ta hagu, ya zauna, ya shimfida kafar shi ta hagu, ya zauna a kanta, sai ya kafe kafan shi ta dama. Lokacin da na je Maiduguri, na yi wannan program ɗin, zaman sallah duka guda uku, ga yanda ake yi, ga kuma inda ake yin kowanne. Da na dawo Abuja, wani limami mukan yi sallah masallaci ɗaya da shi, a sallan asuba irin wancan zama yake a abin ga tawarruk. Sai na tura masa bidiyon, sai ya gani, kuma sai na ga bai gyara ba. Sai na mai rubutu, sai na ƙara tura mai, na ga bai gyara ba. Sai na zauna da shi, sai aka maka Allah, wannan abun ba ko ba daidai karatun ko ba daidai ba ne? Sai ya ce daidai ne. Ce to malam ba a gyara ba, wallahi wai sabo ne. Wai mutum ya ce ma sabo ne, shi Allah yana ruwan shi da ka saba. Shi Allah fa ka yi daidai shi ne yake kallo, ba ka saba ba. A matsayinka na limami, ko da mustahabbi ne kakai wasa da shi, saboda kai koyi ake da kai. Idan wasu sun ga kayi wannan, su kuma za su yi me? Za su yi koyi, ba ruwansu da abin ga. A ƙarshe sai ce wallahi tallahi kafan shi tana ciwo ne kaza kaza, amma dai alhamdulillah a ƙarshe dai mun samu nasara, Allah ya cire shi dan a zuciyar shi ya gyara. Yana irin zaman Annabi da irin zama na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita shari'a tana kallon daidai ne, ba tana kallon nasa ba. Amma idan akwai uzuri jama'a, idan akwai uzuri, wani ya zo zai yi sallah a masallaci, yana sallah a gefen Abdullahi dan Umar, sai ya ga Abdullahi dan Umar zai yi sujjada, a zai yi tahiya, sai ya yi zama irin wannan zama abin ga murabba, ya tankwashe kafa yana tahiya. Shi ma wannan kawai sai ya yi irin wannan zaman. Da aka gama sallah, Sai Abdullahi dan Umar ya tambaye shi, hadisi na cikin Muwatta. Sai Abdullahi dan Umar ya tambaye shi, me yasa kai irin wannan zaman? Me ya amsa? Kai na ga kai, kuma kai sahabin Annabi ne na kusa kusa, kai na ga kayi. Sai ce a ni rashin lafiya ce ta sanya ne haka. Sai da haka ga irin zaman da ake yi, ka daina yin irin wanda na yi, ka yi irin wanda Annabi ya koyar. Ni ma rashin lafiya ce ta sa nake haka. Lokacin da ina lafiya ta lau ina yin irin wannan din, amma da ban da lafiya ban iya irin wancan, dalili yasa nake irin wannan. Ina fata an fahimta. To ga zaman dai da ake wurin sujjada, kana kama kana yajlisu baina sajadataini, sai ma ƙara ma bayani kamar da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama tsakanin sujjada da sujjada. A zaman sujjada, a tsakanin sujjada da sujjada, mun ce ana zama ne kala biyu ko? Kala biyu. Imma mutum yayi al-iqa'u, mutum zai kafa kafansa ya zauna, wanda shine ahyanan, shine nadir, shine Annabi bai cika yin shi ba. Wa imma al-iftirash, shine Annabi ya fi. Iftirash shine Annabi ya fi. Amma iqa'u shi ma ba matsala, akan iya yin shi, Annabi yakan yi shi wani lokaci kuma ba matsala ba ne. Duk da akwai malaman da suke ganin cewa a kar a yi shi, musamman malamanmu na Malikiya, Allah ya ji kansu, suna ganin cewa wannan tawar abin ga iqa'u babu shi a cikin sallah sai da inda larura. Na'am. Wa kana yajlisu fi at-tashahhud al-awwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama a tahiyyan farko min ath-thulaiyya war ruba'iyya ko aw ruba'iyya. Yana zama a tahiyyan farko a sallan da ke da raka'a uku. Ita ce wacce kenan? Sallan magariba. Kaga kenan magariba tana da tahiyya guda biyu. War ruba'iyya, da kuma sallan da take mai raka'a huɗu, ita ce sallan azahar da sallan la'asar da sallan magariba, afwan, da sallan isha'i. Waɗannan salloli guda uku suna da raka'o'i guda huɗu. Magariba tana raka'a guda uku. To waɗannan salloli guda huɗu su dukan suna da tahiyya guda nawa? Ko ni kaɗai nake karatu na ne? Guda biyu. To a tahiyyan farko Annabi yana irin wannan zaman al-iftirash, muftarishan. Wa amara bihi al-musi salatuhu fa qala lahu fa idza jalasta fi wasl salati, idan ka zauna a tsakiyar sallah, zaman tahiyya na farko kenan, fatma'in, ka samu natsuwa, ka zauna ka natsu sosai. Waftarish, kuma ka yi iftirash, mun yi bayanin shi ko? Ka zauna a kafanka ta hagu, ka kafa kafar dama. Fa menene? Waftarish fakhidhaka al-yusra, ka shimfiɗa kafarka ta hagu, thumma tashahhud, sannan ka yi tahiyya. Wa qala Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira Allah ya ƙara masa da ya ce, wa nahani khalili sallallahu alaihi wa sallam, masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana ni an iqa'i ka iqa'il kalbi, ya hana ni zama irin zaman kare. Ya kare ke zamansa? Yana buɗe ƙafafuwansa haka ne ko? Sai ya zauna a tsakiyarsu, duwawun shi guda biyu duka suna ƙasa. To ba a irin wannan zaman a cikin sallah. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wa fi hadithin akhar, wa kana yanha an aqbati shaitan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zama irin na shaitan, shine da irin wannan zama din. Wa kana idza qa'ada fi tashahhudi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi zama na tahiya, wada'a kafihi al-yumna ala fakhidhihi, yana sa hannunsa na dama, tafin hannunsa na dama yana sanya shi ala fakhidhihi, akan cinyansa. An gane? Wa fi riwayatin rukubatihi, wata ruwayan kuma yana ɗora shi akan gwiwansa. Kenan mun samu ruwaya biyu, imma ka sa hannunka akan cinya lokacin tahiya, wa imma ka sanya shi akan gwiwa. Duka wanda kai duka ya zo a cikin hadisi, ko kan cinya ko kan gwiwa. Na'am. Wa fi riwayatin rukubati lisra, basituha alaiha, yana shimfiɗawa, in nan ne ya shimfiɗa haka, in nan ne akwai ruwan ta zo qabiduha, ya riƙe ta haka.
Nan wurin shimfiɗawa, nan wurin kuma haka. Na'am. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yada haddi mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna. Annabi sallallahu alaihi, na'am. Ban ji ba. Mun tsallake? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yadaw haddi mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna. Haka ne? Okay, can baya ko? Wa fi ruwatin, okay, to kai naka ya kawo abin ga kafi lisra ko? To nan wurin ruwaya da ya kawo. Almuhim, hannun hagu da hannun dama akan cinya ko akan gwiwa. Ina fata an fahimta. Wa kana yadaw haddi mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna. Hadd nan kenan. An gane? Yana sanya ko ba shi ba ne. Wa kana yadaw hadd mirfaqihi ila al-marafiq kenan ko? Nan gwiwa yana sanya ta a jikin cinyan shi ta dama. Kenan in mutum zai yi tahiya ba a so ya buɗa. An gane? Yawan na samu malum hiku ya kuɗi. Ba a so mutum ya buɗe haka. In mutum zai yi tahiya so ake wannan gwiwan ta makale a nan. Ya makalar da ita a nan. Ba a buɗawa haka. Ba kamar sujjada ko ruku'u ba. Annabi yana sa wannan a jikin nan haka. Kun ga yanzu gashi an ce an shimfiɗa ko? Sai maganan na. Wa naha rajulan wa huwa jalisun mu'tamin ala yadihi al-yusra fi salati fa qala innaha salatul yahud. Wani ya zauna yana sallah. Da yana sallah din, maimakon ya ɗora hannun shi a nan gurin, hannun shi na hagu sai ya dafi, sai ya dafa baya haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce wannan sallan Yahudawa ce, ba a sa hannu a dafa, ba a dafe haka. Iyayenmu Allah ya ji kansu, idan kana cin abinci ka yi dafe sai a buge hannun, ba a yin dafe. To a nan gurin malamai suna saɓani, wasu malaman suka ce zama a yi dafi ko a sallah ko a wajen sallah bai dace ba, musamman hannun hagu. Wasu malaman suka ce halin yana cikin sallah ne kaɗai, amma a wajen sallah ba matsala, za ka zauna ka yi dafi, wallahu a'lam. Amma dai ala ta halin dai mu ma tarbiyyar mu ta Hausawa ba a so a yi zama a yi dafi. Eh, a yi dafi musamman lokacin cin abinci. Eh, iyayenmu ba sa yadda, hanawa suke. Na'am. Wala tajlis hakaza. Annabi ya ce masa kaka zauna irin haka kai dafe. Innama hadhihi jilsatul ladina yu'adzabuna. Wannan zama ne irin waɗannan da ake ma'azaba. Wa fi hadisin akhar wa hiya qa'adatul maghdubi alaihim, ita ce zaman waɗanda aka yi fushi da su, Yahudawa kenan. To mun je da ake zama, yanzu gashi dai abin da muka karanta a cikin karatu shine zaka zauna ka ɗora hannunka haka, ha? Mu kalla da kyau haka, wannan kuma ka matse shi haka, kar ka buɗa shi, ana matse shi ne a nan wurin haka. To nan wurin bai kawo cikon maganan ba, ban sani ba ko cikin tahrikul isba abin ga isba ɗin nan kila ya kawo shi. Bari mu je ƙarshe, in bai kawo ba sai mu tattara karatun sai mu bayani. Tahrikul isba'i fi tashahhudi, motsa ɗan yatsa a cikin sallah. Ɗan yatsa wasu za ga suna motsawa ko motsawan wasu haka, wasu haka, wasu haka, wa hakaza. To ga yanan malam zai yi bayani. Tahrikul isba'i fi salati, motsa ɗan yatsa a cikin sallah. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yabsutu kaffihi al-yusra ala rukbatihi al-yusra, yana shimfida hannun shi na hagu akan rukbatihi al-yusra, akan gwiwan shi ta hagu. Wa yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna kullaha, yana rimtse ‘yan yatsunsa na dama ga baki ɗaya. Mukalla mahaɗar wayan guda biyu, an ce an shimfiɗa ko? To yanzu an ce shi wannan an bar shi a shimfiɗe, shi kuma wannan an me an dunƙule su ga baki ɗaya. Da aka dunƙule su ga baki ɗaya, wa yashiru bi isba'ihi, sai yayi nuni da ɗan yatsan shi allati talil ibham, wanda ke bi ma babba, wannan kenan, ilal qibla, zuwa qibla. Wa yarmi bi basarihi ilaiha, yana kallon shi idansa sai ya jefa kallon zuwa gare shi.
Ina fata an fahimta. Yanzu gashi an shimfiɗa. Ai da aka ce an shimfiɗa hannu haka, ba a ce hannun hagu a haka, hannun dama a haka ba. Mu kalla da kyau. Idan da an ce hannun hagu a haka, hannun dama a haka, to lokacin da aka ce an dunkule sai ya zama an dunkule haka ko? Da aka ce yayi nuni, yayi nuni haka ko? To kaga ba haka aka ce an yi ba. Cewa aka dukansu ya shimfiɗa su. Da aka ce dukansu ya shimfiɗa su, sai aka ce kawai ya rumtse, ya buɗe. Shi ya sanya muke cewa masu yin tahiya aka kuskure, har sai sun kawo mana hujja. Mu dai gashi a hadisi na 197 a cikin Muwaɗɗa Maliku, shi ma an yi bayani filla filla yadda ake annabi ke sa hannunsa. Haka yake sa hannunsa kawai sai ya dunkule sai ya buɗe. Kenan wannan farin ina yake kallo? Ƙasa. Wannan farin nan wurin ƙasa yake kallo, ba nan yake kallo. Amma da yawa za ga haka ake, haka ake tahiya. Ina aka samo haka? Ina aka samo juyawan? Juyawan shine ba mu san ina aka samo shi ba. Kawai wani na ga wannan yana yi, ni ma na ga wannan yana yi, ni ma na ga wannan yana yi, kawai ni ma bari in yi. A'a, babu karatu akan shi. In wa alaikum salam. Na'am.
Kai tahiya za ka iya yin haka?
Yawwa, za ka iya yin haka in dai koyi za ka yi da annabi, cikakken koyi, to rintsewa yake yi haka. Yawwa, haka. Shi ma rintsewan akwai ruwayat wanda suke magana cewa rintsewan yanzu bayan ya rintse ukun nan ko wannan sai ya ɗora shi akan shi. Akwai wannan ruwaya. Akwai rintse wanda waɗannan guda biyun ya rintse, waɗannan su biyun kuma sai musu halka haka. Kaga abin ya zama kamar fashion fashion ko kuma akwai lada, annabi yayi haka. Haka ma yafi haka. Ya rintsa waɗannan guda biyun, waɗannan kuma sai ɗora wannan akan wannan. Akwai ruwayan da kuma ya rintsa waɗannan guda uku, wannan sai ya sanya shi ala aslil wusta nan kenan. Duka wannan guda ukun akwai su. Abin da dai muke inkari har yanzu juyawan haka, juyawan haka, wannan kaifin ya zama shine a sama, shine har yanzu muke inkari, kuma har yanzu ba a samu mana hujja ba. An gane ko? Na'am. Ina ne? Yana kallon ɗan yatsan annabi, kallon ɗan yatsan yake yi. Idan aka ce kallon ɗan yatsa, ba sai ka juyar da kanka ba, ai kanka na straight haka, kallon ne kawai zaka juya kawai kana kallon ɗan yatsan naka. Annabi in yana tahiya ɗan yatsan shi yake kallo, ba wajen sujjada ba. Wa kana idza ashara bi isba'ihi wada ibhamahu ala isba'ihi al-wusta, yana dora me ibhama, wannan ɗan yatsan shi ake cewa ibhama, yana dora shi haka. An gani ko? Yau ashe na mai karatun kafin karatun. Wa taratan kana yuhalliqu biha halqa, wani lokaci kuma yana hallaka shi haka, yana yin zero kenan, halqa, cycle. Yana yin cycle shi haka. Imma hakaza wa imma hakaza, ko ka yi haka ko ka yi haka, insha Allah ta'ala an dace da koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yarfa isba'uhu, ya kasance yana daga ɗan yatsansa haka, ba langa baje shi yake ba kamar lagwani ya abin ga, an gane ko? Yana ɗaga shi haka. Bayan ya ɗaga shi, yuharrikuha, yana motsa shi. To a wurin motsawa ne malamai suke saɓani. Yuharriku ha wai da obiha, yana motsawa yana addu'a. Kenan motsawan wasu suka ce za ka yi sama da ƙasa, wasu suka ce za ka yi cycle, suka ce wanda suka ce sama da ƙasa motsawa, wasu malamai suka ce musu ayin kai sama da ƙasa ya zama ɗagawa da saukewa kenan ko al-khafdu war-raf'u, al-raf'u wal khafdu kenan. Suka ce wasu suka ce dai kai haka. Ala ayati halin dai hadisin motsa yatsa ba mashuhuri ba ne. Hadisin miƙar da ɗan yatsa kaɗai su ne suka fi yawa kuma su suka fi inganci. Hadisin motsa yatsa bai wuce hadisi ɗaya ko hadisi biyu ko hadisi uku ba, amma hadisin miƙarwa haka kawai sun kai hadisi 13 zuwa hadisi 15. Ina fatan an fahimta. Ala ayati halin, in kana shakka akan motsawan sama ne ko ƙasa ne ko menene, to ka miƙar da yatsan kawai shine mafi inganci. Amma in ka ga wani yana motsawa kuma kaka ce yayi kuskure, akwai hadisi, akwai riwaya.
Ina fata an fahimta. Motsawan kamar da Albani ya ce, shi kuma haka Albani ya nuna cewa haka za ka rinka motsa shi. Haka, ba sama da ƙasa ba. A hankali ne ko da sauri ko ne, ala ta halin dai ka motsa yatsan dai kawai ka motsa wa khalas. Wa yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lahiya ashaddu ala shaytan min alhadidi. Lokacin da kake motsa ɗan yatsanka, to wallahi shaidan tsoron ɗan yatsan yake ji, ya banga yana jin tsoron ɗan yatsan, gani yake kamar wata katuwar guduma ce, ba zai iya matsowa kusa da wajen ba, tsoro yake ji. Ya'ani as-sababa. Wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ya'khudhu ba'dhum ala ba'din, ya'ani al-ishara bi isba'i fi du'a'i. Sahabbai sun kasance ya'khudhu ba'dhum ala ba'd, sashen su yana tunatar da sashe. In ya ga ka zauna ka yi sujada ka kwantar da hannunka, in an gama sallah inda yana kusa da kai sai ya ce ma me yasa baka mika da dan yatsanka ba, ka ringa mika da dan yatsanka. Kaga ya akhudhu ba'dhum, sun ma junan su nasiha. In wani ya ga wani yayi kuskure a cikin sallah, in ya ga wani kuskuren an gama sallah ba zai ƙyale shi ba, ba zai mai mujamala ba. Sai ya ce wane a sallanka ‘yan yatsunka na kafa ba su kalli alƙibla ba haka, ka ɗan yi haka, sai da aka ka gyara. Su sahabbai zuciyarsu fara take tas, amma yanzu wani zaka mai gyara sai ya ce tun kafin a haife ka nake yin sallah, ko kuma haka na samu, ko ya gaya ma bakar magana. Watakan ka so ka ceto shi daga damuwa zuwa ga rashin damuwa, shi kuma yana ganin a'a ba haka ba. To jama'a, in kun ga na yi kuskure ku mun gyara, in kun ga liman ya yi kuskure ku mai gyara, in kun ga Alhaji ya yi kuskure a mai gyara, amma ta hanya mai kyau. Hanya mai kyau. Wani gyara ne amma sai ya zama jizgi, ya'ani ya dizga mutum. Sai ka samu mutum a gefe guda ka ce akar makallawa inda na kayi sallah kafanka na ga ta ɗanya haka. Ko mun karanta a cikin karatu cewa haka ya kamata a yi, ce wallahi rashin lafiya ce, to Allah baka lafiya. Kaga dai an samu tafahum, an fahimci juna. Ba cikin mutane ka ga wane wallahi sallan kan nan naka ba daidai kai ba, a'a to ai wannan kuma ka ci mutuncin shi ne wannan. Suna cewa an-nasiha bainal mala'i tafdiha, kai mutum nasiha a cikin mutane wannan ka wulaƙanta shi ne, ka tsinka shi ne. To sahabbai sun kasance suna ma junan su nasiha idan suka ga wani yayi kuskure a cikin sallah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fi tashahhudi jami'an, fi tashahhudaini jami'an. A tahiyan guda biyu haka yake sa hannuwansa, zaman ne kawai ake samun bambanci, an gane ko? Amma wurin tahiyan, wurin aje hannuwan haka yake ajewa. Wa ra'a rajulan yad'u bi isba'ihi fa qala, ya ga wani bi asba'ihi kenan, ya ga wani yana tahiya sai duka ƴan yatsun nashi guda biyu ya musu haka, wannan ya mai haka, wannan ma ya mai haka, duka ƴan yatsun guda biyu ya haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ahid ahid, guda ɗaya dai, guda ɗaya dai, ka sauke ɗaya ka yi da guda ɗaya. Wa ashara bi sababa, ya yi nuni da ainihin as-sababa. As-sababa shine wannan ɗan yatsa mai tonan faɗa. Eh, as-sababa. Me yasa ake kiran shi as-sababa? Sai da ko zagi da shi ake yi, ko sabbu zagi kenan ai. Sabbaba mai zagi. In za a mutum ka shaidi ko za a ja mutum kunne, ba haka ake yi ba? Eh, to shine sabbaba kenan. Insha Allah ta'ala karatunmu na gobe sai mu tashi wujubu tashahhudul awwal, wajabcin tahiyan da kuma mashru'iyyatid du'a fiha, yin addu'a a ciki, da kuma sigogin tahiya din. Za mu ji tahiya siga daban-daban, sai ka ji wadda ka iya insha Allah ta'ala, siga ce ita ma take ingantacciya, wadda waccan ma yake yi siga ce ingantacciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana. Wa alaikum salam.
Kamar mutum cikin sallah.
Na'am.
Ala kulli halin ko ya cikin liman ya cikin sujada ko kuma sallah ta ƙarshe, idan mutum ya zo.
Na'am.
Ya Allahu akbar haka.
Eh.
Zai ruku'u.
Na'am.
Ko kuma zai tafi
Ban idan liman yana sujjada.
A cikin sallah ba.
Na'am. Idan liman yana sujjada sai mutum ya zo daga ba.
Ko yana tahiya.
Na'am.
Kai mutum ka zo daga baya.
Na fahimta.
Kai.
Na fahimta. Idan ka zo ka samu liman, a halin da ka samu liman kawai nan za ka shiga. Idan ka samu liman a sujjada, kana yin kabbara Allahu akbar, kabbaran harama kenan.
Sai ka ce Allahu akbar, kabbaran tafiya sujjada. Idan a ruku ba ka yi ruku'u ba. Idan a tahiya ka same shi, ko da tahiyan ƙarshe ce jama'a, kuskuren da muke yi, idan ka zo ka samu wai liman yana tahiyan ƙarshe, sai kai tsaye kana ta yan waige waige, wai yana neman su waye masu buƙai yan uwan shi, in sun zo yanzu a jira liman ya sallama sallah sannan a tada wani sabon abin ga jam'i. In ka samu liman malam a cikin abin a cikin tahiya, yi Allahu akbar, Allahu akbar, ka bi shi, ka samu ladan jam'in, sai dai baka samu raka'a ko ɗaya ba. Ya fi wancan sabon jam'in da za ku ƙirƙira. Ina fata an fahimta. Halin da ka samu liman a cikin shi za ka yi kabbara ka bi shi insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo.
Wani ma zai isko a yi zaman tahiyar da shi.
Eh.
Da an sallame sai ga
Wai kuma yana waigawa kuma. Ya riga ya samu kuma ya baras. Ya samu sallah kuma ya zo baras. Kila ma bai ma samu kowa ba, yanzu shi kaɗai zai. Kaga da ma ya cika sallar shi, yanzu ya samu ladan jami'i tunda ya jona da liman. Allah ya sanya mu dinga zuwa da wuri mu dinga samun iqama. Wa alaikum salam.
Ni kuma da na shigo sai na gan zan iya bi shi kuma.
Eh. Shiwa?
Shi wannan da
Wanda ya samu tahiyar.
Eh, to wanda ya bara din za ku iya haɗa wani jami'i, amma dai ba shi ba ne daidai. Daidai din shine kowa ya sallan shi wallahi. Daidai din shine kowa ya sallan shi, amma kun haɗa kun yi jami'i din ba matsala. Ta yi Allah ya karɓa, amma dai zuwa da wuri kawai shine yafi. Zuwa da wurin kawai shi yafi. Eh, ka zo ka samu da liman, sallan da aka yi da liman ta farko ita ce garanti. Wancan kuma duka makama ne. To ƙara ka zo ka samu wadda
Wannan jami'i malam sai ga na farko sun sallame.
Eh. Eh.
Sai shi kuma wancan da sai wani kuma sai ya sake jora.
Kaga a ta yan jone jone. Amma da duka an to masallaci da wuri, kaga da duk wannan jone jonen babu shi. Shi yasa muke ta nasiha kullun cewa da Allah a dinga ƙoƙari kafin an san lokacin sallah, kafin lokacin sallan kai arwalla kai ready, kawai ka zo masallaci ayi sallah da kai. Allah ya sanya mu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.